Barka da zuwa wannan channel mai albarka. A yau tutorial ɗin da za mu yi shine za mu yi bidiyo akan yadda za ka buɗe application na mutum ko da ya saka masa security code. Ma'ana wani lokaci za ka buɗe application kamar hakan nan, daga zaran ka buɗe shi sai ya nuna maka cewa ka saka password. Kenan ana nufin mutum ya kulle wannan application ɗin, wanda ba za ka iya buɗe application ɗin ba sai ka saka wannan password ɗin, ko kuwa ya zan ba za ka ga abun da kake so ka gani ba. So a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku buɗe duk wani application wanda yake da wannan security code. Wasu suna amfani da app locker, app what dai, something dai related to lock. Za ka gan shi daga zaran ka buɗe. Wasu za ka ga sun yi amfani da Bolt, wanne wanne dai, suna da yawa dai a Play Store. So za ka ga mutum ya ainihin kulle application nashi na gallery, wani WhatsApp, Twitter da sauransu dai. Za ka ga in kana so ka buɗe ba za ka iya buɗewa ba. So a wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku buɗe wannan application ɗin ku kuma mai da shi yadda yake ba tare da mutum ya sani ba. So kafin mu ci gaba, abin da nake so da ku shine ku danna mana like, ku kuma yi sharing, sannan ku subscribe na channel namu domin ku ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ji daɗin kawo muku wasu videos na gaba. Kuma in kun yi subscribing, to ku danna kan wato alamar ƙararrawa domin ainihin samun bayani duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo. So mun gode. Bari mu ci gaba. Abin da za a yi a nan shine bayan ainihin ka taɓa application kamar hakan nan, ka gan shi baya buɗewa, ya shiga code hakan nan. So abin da za ka yi shine kawai ka dawo baya, sai ka yi scrolling ka je inda setting yake. In ka je inda setting yake kamar hakan nan, za ka buɗe setting. So kaga yanzu mun buɗe setting, sai mu scrolling mu danna akan apps and notification. Wasu a wayoyi ba apps and notification yake ba, apps dai zaka gan shi. So whatever dai, in ka ga apps ɗin sai ka danna akan apps ɗin kamar hakan nan. So in kun lura yanzu ga wannan application ɗin da ake amfani da shi, ana kiran shi Apps Locker, App Lock. So sai ka danna akan application ɗin, kuma ko ma menene sunan shi dai zaka gan shi, sai ka danna akan shi. So kaga a nan ga inda aka rubuta uninstall, nan kuma an rubuta force stop. So a nan za ka taɓa a force stop ne, sai ka taɓa a force stop, sai ka danna OK. So ka danna OK, sai ka fito kawai. In ka fito sai ka je ainihin application ɗin da ka so ka buɗe bai buɗe ba, sai ka buɗe shi hakan nan. So kun ga gashi yanzu a WhatsApp ɗinmu ya buɗe. Sai mu duba abin da muke so mu duba kamar hakan nan. Bayan mun ƙarƙare duba abin da muke so mu duba, mun yi abin da muke so mu yi, abu na gaba da za mu yi shine, domin ya kamata a ce bayan mun buɗe shi mun yi abin da muke so mu yi, so mu mayar ma mutum da application ɗin shi yadda yake, so that ba zai ainihin gane mun yi amfani da shi ba, in ma har ba ma son ya gane cewa mun yi amfani da shi. So kawai abin da za mu yi shine mu fito a nan. In mun fito a nan sai mu je mu nemo ina application ɗin yake. In mun nemo ina application ɗin yake, saboda bari in nuna muku wani abu. Yanzu kaga in ka je setting ka sake zuwa inda wannan application ɗin yake kamar hakan nan, za ka gan shi wurin force stop ɗin nan, za ka gan shi bai yi ba, ya zan kamar alamu bai da alaman za ka iya danna shi a kai, ko ka danna ba zai yi komai ba. So shine sai ka fito. In ka fito sai ka je inda application ɗin yake, ga nan, sai ka danna akan application ɗin, ga yana app lock. So in ka danna akan shi kamar hakan nan, kaga ya buɗe. So in ya buɗe hakan nan, kaga daga nan kuma ya komo normal, sai ka hito kawai. Ka fito application ɗin, daga zaran ka shige shi ya buɗe, so zai fito, sai ka sake koma setting don kai confirming cewa yes, application ya zama ready. Tun daga nan ma da ya nuna cewa mu saka password, ka san cewa application ya zama ready. So amma sai ka sake dannawa akan shi, kaga yanzu wannan force stop ɗin ya dawo. So bari mu sake komawa WhatsApp, sai mu sake taɓawa kaga mu gani in ya dawo. So kun ga application ɗin ya dawo. Daga nan kuma wanda yake da wannan wayan ba zai taɓa gano cewa eh lalle mun duba abin da muke so mu duba ba. So abin da muke so ku sani na ƙarshe shine wannan gargaɗi ne. Ba wai muna koyar da waɗannan abubuwa ne don ka je ka cutar da wani ba ko ka yi wani cuta da shi. Mu muna yi ne don ilimi, in case of Ya zan at least kana da ilimi akan wasu abubuwa. So mun gode da kallon wannan bidiyo. Please ku yi liking, ku kuma yi sharing, ku yi subscribing na wannan channel domin mu samu ƙwarin gwiwar kawo muku bidiyon mu zafafa na masu zuwa nan gaba. Mun gode.